Saurare, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Matakin Nasara a Rayuwa, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi tare da ni Hafsat Fara. Wanda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo manyan shahararrun mutane wanda sunansu ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, siyasar zamani da masarautunmu, da ma kuma tattaunawa da wanda sunansu ya shura a duniya. Wanda a yau za mu tattauna da Alhaji Ismail Ma'aruf Nas, ciyaman a kamfanin Yasbir Agricultural Products da ke wannan kasuwa ta Dawanau International da a jihar Kano. Ranka daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka da ma ta yaya aka yi ka tsunduma a wannan harkokin kasuwancin wanda wannan kamfani naka mai albarka yake gudanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, sunana Alhaji Ismail Maruf Nas. Ni ne chairman na Yasbir Agricultural Produce. Wannan kasuwanci namu mai albarka, mun faro shi kusan tun daga kan iyaye. Iyayenmu su ne kusan founders na wannan kasuwa mai albarka ta Dawanau. To mun zo tun muna yara, muna zuwa makaranta, muna shigowa in an yi hutu, har aka zo matakin da in an taso daga makaranta za mu zo kamar da yadda aka saba bisa al'ada. Da haka a tsawon wasu lokuta, a shekara ta 1990, sai na samu sha'awa akan kasuwancin harkar textile, saboda wani abokina da yake maƙwabtaka da mu yana wannan harkar. To kun san harkar yara, mahaifina ya nemi in zauna tare da shi a nan. Mu kuma muna ganin kamar waccan ita ce kasuwa da ta shafi birni, da take da alaƙa da birni a wannan zamanin na baya. Na tafi kasuwar Kantin Kwari. Na zauna tun daga 1991 a Kantin Kwari har zuwa 1997. To daga baya 97 muka ɗan samu wata 'yar ƙaramar waƙiya ta kasuwa ko ta rayuwa, wadda dama bisa al'ada tana faruwa, ba a taso a lokaci ɗaya a miƙe. Shawara ta ba da na kuma dawowa gurin mahaifina a 1998. To sakamakon gaskiya ban saba zama ya kasance ina ƙarƙashin kaman iyaye ko wani ubangida akan kasuwanci. Na fi so in dogara da kaina. A wannan lokacin duk da na zo nan ɗin, sai ya kasance ina tafiya in je Maigatari, Mai'adua, mu sai shanu mu tura su Lagos. Wani lokacin mu muke shiga cikin motar ma mu je mu kai shanun Lagos, har ta kai ga muna zuwa ƙasashen ƙetare irin su Nijar, mu je mu su rumarumai na motoci da injinan ban ruwa a wani gari Arlit. Yana da nisa a arewacin Nijar, don kusan iyaka ne da Algeria. To daga nan na yi shawarar bari mu kuma komawa kan kasuwancin mu na da, saboda a Kantin Kwari dama harka Kano Jidda muke, muna so blouse da takalma mu kawo mu siyar. To sai na yi shawara da mahaifina cewa zan tafi can mu je a mu riƙa sowa muna aikowa. To haka dai rayuwa ta kasance. Na je na zauna a can shekara 1 da wata 6, na kuma dawowa a shekara ta 2001. To bayan dawowa ta ne sai ne nazari akan cewa ya za a yi in faɗaɗa kasuwanci na, saboda kamar yadda na gaya muku a baya, na saba dogaro da kaina a layin kasuwanci. Saboda haka ina ta nazarce-nazarce, tunda mu mahaifinmu yana harkar wake, farin wake da gyaɗa. To sai nake ta dubawa wani kasuwanci ne wanda zai daidai da zamani kuma ya tafi da zamani. To akan wannan tunane-tunanen na nemo harkar nan da muke ciki ta riɗi da su waken soya da sauran kayan amfanin gona. Na sanarwa da mahaifina cewa ga wata harka da na samu ta riɗi, Turawa suna zuwa suna siya su auna. To tun da su iyaye ne na da ba san tsari na irin wannan zamani ba, ya ce, "To a Ismaila, kai na yadda da kai, ba na da wata matsala da kai, na san ba za ka yi abin da ba daidai ba, amma dai shawarar da nake baka, Da abin da za ka yi, ka yi gaskiya kamar yadda na san ka kai. To da haka dai muka fara. Na samu wani daga cikin shagunansa, ɗaya daga cikin irin shaguna, ƙananan shaguna na cikin kasuwa. Na zo na sayi skeli na fara. Ya ce, "Amma ba za mu baka albashi ba," saboda a wannan lokacin yana ƙarƙashinsa yana bani albashi. Allah ya gafarta masa. Ko a wannan zamanin duk sati ₦5,000 yake bani. Sai ya ce, "To amma ba in ka ban mu baka mana aiki, ba za mu baka albashi ba." Na ce, "Allah ya saka da alkhairi, ina neman ka samun albarka, saboda ina fatan in yi wani abu wanda zan gina kaina har in taimaki yan uwana." Ya yi min addu'a ta fatan alkhairi, muka zo muka fara. To da haka ne muka fara wannan kasuwanci namu. Tun muna yi a shago, muka zo muka fara siyan shaguna namu, hatta kai ga mataki a shekara ta 2014 na fara gina kamfani na farko nawa, wanda a wannan lokacin muna amfani da suna Kabil General Enterprises. Na buɗe kamfani, kusan ni ne mutum na biyu ko na uku da na buɗe processing machine na cleaning na riɗi a kasuwar Dawanau, baya ga Turawa suna da shi, amma dai a baƙaƙe ni ne mutum na biyu da na siya na sa muka fara. To da haka da haka aka kai ga wannan mataki da muka zo muka sake wannan katafaren kamfani namu mai albarka.
Ranka ya daɗe, daga ina kuke samar da kayayyakin da kuke gudanarwa da a wannan kamfani? Shin kuna noma ne ko kuna shigo da su?
A kayayyakin da muke sarrafawa a wannan kamfani namu, muna samo shi daga jihohi na arewacin Najeriya, wato kusan tun daga Bauchi, Yobe, Katsina, mun koma ɓangaren Middle Belt, Niger, Benue da sauran duk jihohin da suke nan arewacin Najeriya. Muna da yara a wajejen, don yanzu haka ina da yara a Taraba, ina da yara a Yobe. A yanzu maganar da muke da ku, suna kuma sai mun kayayyakin nan.
A turo su Najeriya?
A turo shi Kano.
Ranka ya daɗe, dawo an kawo kayan kamfani, kuna sarrafawa a kamfanin ne ko kuna fitar da su ƙasashen waje?
Eh, to gaskiya da farko mun fara jaraba fitar da shi, saboda wasu challenge da muke samu, dole muka haƙura muke sarrafawa a nan, mu siyarwa waɗanda suke fitar da shi ƙasar waje.
Ranka ya daɗe, ta yaya kuke mai da kayayyakin ku standard sama da wasu kamfani?
To a tsarin da muke mayar da kayan mu standard, kamar yadda kuke iya gani da kuka shiga warehouse mu, mun yi oda injina na zamani daga ƙasar China, kuma da kanmu muka je muka duba injina da za su bamu standard da muke nema na irin kayayyakin da muke sarrafawa a nan, da standard da su expatriates ɗin da suke fitar da kayan suke nema. Sai muka kawo injina daidai da wannan standard ɗin, kuma muke ƙoƙari mu ga mun yi processing according to wannan standard ɗin.
Ranka ya daɗe, ta fannin tattalin arzikin ƙasa, wani gudunmawa wannan kamfani yake bayarwa?
To gudunmawar da muke bayarwa, muna taimakawa manoma da shawarwari, wasu lokuta da bashi na kuɗi, da bashi na taki, mu sai musu taki a lokacin noma, har abin da ya shafi iri, domin mu ga noman ya faɗaɗa, domin idan noma ya faɗaɗa ya girmama, tattalin arzikin ƙasa zai ƙara samun tagomashi.
Ko aƙalla adadin matasa nawa ne suke ci a ƙarƙashin wannan kamfani?
A yanzu muna da ma'aikata, leburorinmu da suke mana aiki, muna da mutum 50 a shifting na day kenan, daga safiya zuwa yamma. A wasu lokutan ma mun aiki ya yi yawa mukan yi dare, su kuma muna da mutum 25, mutum 75 da suke aiki a ƙarƙashin wannan kamfani.
Ranka ya daɗe, an sha gwagwarmaya. Daga fara hada-hadar kasuwanci zuwa yanzu, wane irin ci gaba da nasarori ka samu? A taƙaice, duba da lokaci, ba za su faɗi gaba ɗaya ba, sai dai a taƙaice.
To ci gaba, kamar yadda na faɗa a baya, ɗan tarihi na da ya ba da ya nuna ci gaba zuwa wannan matakin, domin mutumin da ya fara kasuwanci from the grassroots, na ce shago na cikin kasuwa, shagon ma a lokacin ba nawa ba ne.
Aka fara kamfani.
Na mahaifina ne har na kai matakin kamfani mai inji biyu. Yau har na kai matakin kamfanin da nake da injina guda huɗu, kuma ga wancan yana nan. To ai ko ban faɗa ba, wannan nasara ce mai girma.
Ranka ya daɗe, me yake sa maka farin ciki a ranka in ka tuna da wannan kasuwanci da kake?
Babban abin da yake samun farin ciki ta yarda an kai matakin da yau babu iyayena, amma 'yan uwana kusan kaso 80% nasu suna tare da ni a ƙarƙashin kamfanina. Haka muke faɗi tashi, haka muke rayuwa tare, suna cikin sutura, su muna cikin sutura baki ɗaya. Wannan abin in na tuna yana taya ni farin ciki da nasarar da muka samu har ya kasance 'yan uwana suna tare da ni.
Ko me yake kawo muku koma baya?
Eh, koma baya bai wuce challenge da muke samu a cikin kasuwancinmu ba, na yadda kaman bakin haure, wato ina ce bakin haure kamar yadda 'yan China da Indiyawa da muke mu'amalar nan da su, gwamnati bata sa ido sosai a kansu. An ƙyale sun zo har ƙasarmu, sun fi mu ƙarfi a cikin ƙasar. Domin misali, a yau ɗan China za ka tafi ƙauyukan da na gaya miki muna su kayan nan, to can cikin ƙauyukan da kai a matsayin ɗan ƙasa yanzu kana tsoron zuwa, za ka je ka samu ɗan Chinese yana tara buhu ɗaya, biyu, uku a hannun manoma yana siya. Sakamakon maimakon a bari ya zo nan mu mi processing mu bashi a matsayin 'yan ƙasa, to yanzu ta kai matakin da can inda kayan suke zuwa su tare. To wannan abu na tuna, domin na san nakasu ne ga mu kanmu, nakasu ne ga ƙasa baki ɗaya. Domin a hankali a hankali idan kayan ya kasance baya zuwa, 'yan ƙasa suna rasa aikin yi. To wannan nakasu ne ga tattalin arzikin ƙasa. Ya kamata gwamnati ta tsaya ta kalli wannan abu.
Ranka ya daɗe, me kuke da buri a ce gwamnati ta
Ne a yanzu akwai buƙatar gwamnati gaskiya ta sa ido akan yadda ya kasance baƙi suna shigowa su fi 'yan ƙasa taka rawa a cikin wannan kasuwanci. Muna fita ƙasashen waje, muna ganin yadda idan kai yanzu a matsayinka na ɗan Najeriya ka je wata ƙasa za ka yi kasuwanci, dole sai ka nemi goyon bayan ɗan ƙasa, sai ka biyo ta jikin ɗan ƙasa. Ba abin da za ka iya gabatarwa ba tare da wannan ɗan ƙasar ba. Amma mu yanzu a nan baƙo ya fi mu daraja. Manufar ya fi mu daraja, baƙo zai zo ya tsallake ka ya tafi har inda ya kamata ka so kayan ka kawo nan, shi ya je ya siya daga can ya tura shi ya tafi Lagos ko ya tafi wani waje daban, daga can ya tura shi ya fita ƙasarsa. Kin ga an tsallake wa'annan ma'aikata da na gaya miki suna aiki a ƙarƙashin mu, baya ga mu kanmu da 'yan uwanmu. To da ma'aikatan ba wanda zai ci abinci kenan. An tsallake mu an ba mu. To wannan abin akwai buƙatar gwamnati ta duba bisa ga yadda za a taimake mu a ba 'yan ƙasa ƙarfi akan wannan kasuwanci namu.
Ranka ya daɗe, wani shawara kake da shi ga matasa masu tasowa da ma kuma waɗanda suke cikin wannan kasuwanci?
Shawarar da nake da ita akan matasa, su ƙara jajircewa, su yi gaskiya, su yi aiki tuƙuru. A Bahaushe ya ce in ka ji wani ba banza ba. Matasan yanzu abin da suke da buƙata lokaci ɗaya su gansu sun zama kamar Alhaji wane, sun yi kaza. To shi wannan komai na Allah ne, amma sai ka tsaya ka jajirce kuma ka yi gaskiya. In ka tsara gaskiya kuma ka yi aiki da kyau, sai Allah ya taimake ka.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe za mu so mu ji, ga wanda ya kalli shirin yana sha'awa da wannan kamfani mai albarka, ko akwai hanyoyin da zai bi don mu'amala da ku?
Eh, muna da hanyoyi a na wayoyinmu. Muna kan WhatsApp, muna kan Facebook, muna tallata hajojinmu, to da sauran hanyoyi na zamani da ake iya tallata hajoji.
Za mu so mu ji kaɗan daga ciki. Sannan kuma shi kan shi kamfanin me da me ya fi ta'allaka a kai?
Abin da muka fi, muna harkar waken soya, muna harkar riɗi, muna harkar soɓa rodo, hibiscus flower kenan. Muna harkar citta da dukkanin sauran nau'ikan kayan amfanin gona muna yin su a wajen nan, kamar yadda kuke iya gani ga samfura nan, da su waken gwari da alkama da dawa, duk muna yi.
Adres ɗin kamfani
Address ɗinmu yana number 5 ED Maradi Street a kasuwar Dawanau, Dawanau Layout Industrial Area. Ni ma na gode.
Lambar waya, ko wani na buƙatar sai da kaya ko ya ga shirin yana buƙatar wata alaƙa da ku.
To, number wayan mu a 08036987481. Muna kan WhatsApp kuma muna kan direct call da wannan namba.
Masu kallo da sauraron da kamfanin Yasbir Agriculture Product, ranka ya daɗe, mun gode.